Wato jama'a, mutanen Fatakwal sun fara yin zanga-zanga da cewa gwamnatinsu ta dakatar da shigowar 'yan arewa neman kuɗi ta kuma kore su daga yankin kudancin Najeriya gabaki ɗaya. Wato wannan bidiyon ya daɗe yana yawo, ba ma a Fatakwal kaɗai ba, an yi shi a Lagos, a sauran jihohi dai na Inyamurai da na Yarbawa nan, babu inda ba su yi zanga-zangan nan ba. Kwanakin ba a Lagos an je mun ga yadda suke kama masu bara, wannan ID mun san masu bara ne, bai dace ba. To yanzu sun fara yin zanga-zanga cewa duk wani ɗan arewa da yake kudancin Najeriya a dakatar da su, saboda a yanda suka faɗa, duk wani ta'addancin da yake faruwa a arewacin na a kudancin su, sun ce 'yan arewa ne, Hausa people ne, kuma har suna kiran cewa nan gaba ma za su fara kashe Hausawa, wato 'yan arewacin Najeriya. Kuma asali idan ka tsaya ka duba wannan abin, tun kafin mu san kidnapping, musamman me kidnapping, mun ganta a kudancin Najeriya ne. Kai daidai da fashi da makami da bindiga a zo a tare a arewacin Najeriya a shekarun baya, 'yan kudancin, in kaji an ce an yi fashi, 'yan kudancin Najeriya ne. Yanzu dai a taƙaice dai, dan arewa babu inda zai sa kansa, rana zafi inuwa kuna. Kai ake kashewa, kuma kai ake kira dan ta'adda. Kai ake wargaza rayuwa, kuma kai ake kira dan ta'adda, kuma kai ake cewa mai laifi. Yanzu dai gashi nan abin da muke ta gaya muku, shugabanninmu na arewa da manyanmu na arewa, gashi nan irin abin take kaiwa take kawowa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa, dalilan da yasa ake so a kama Kwankwaso, ko kuma a ɗaure shi, ko kuma a hana shi magana a arewacin Najeriya, ko kuma a ɗaure shi. Shine muka ce muku idan aka zo ɓangaren siyasa da kuma ɓangaren da dangantaka na rayuwa, duk duniya babu kamar Kwankwaso, saboda Kwankwaso shine leader namu na arewa na wannan ɓangaren. To gashi nan yanzu dalilin irin Kwankwaso da yake fitowa kudu, shi kaɗai ne yake shiga kudu, yake yin irin yake dakatar da irin wannan abubuwan. To yanzu gashi nan za a yi ƙoƙari a kama su, kuma bayan an kama su kuma za a ci gaba da wulaƙanta 'yan arewa. A lokacin da idan ka dawo arewan kuma tashe-tashen hankali ne zai sa kai kanka ka rasa inda za ka sa kanka. Rana zafi inuwa kuna. Dole in dai hijirar za ka yi, sai dai ka yi hijirar Nijar ko kuma ka tafi su Libya da Algeria. Amma kudancin Najeriya nan gaba, in dai kai dan arewa ne, na rantse da girman Allah, in ka shiga tamkar ka ɗauki kanka ka je a kashe ka ne, saboda sun fara zanga-zanga yanzu, to nan gaba fa kisa za su fara. Kuma kun san su ba hankali ne da su ba. A lokacin da duk ta'addancin da yake faruwa a arewacin Najeriya ba za ka taɓa jin shi a kudancin Najeriya ba, lafiyar su kalau, hankalin su kwanci. Kuma kowa ya san da cewa mu ake zalunta, mu ake kashewa, mu ake sa hijira, kuma mu ne ake satar arzikin mu, kuma mu aka hana mu zauna lafiya, amma kuma mu ake kira 'yan ta'adda, kuma mu ake kiran cewa ma ga baki ɗaya mu ma ba abin kashe mu ma za a fara yi nan gaba. To kun ga irin abin da muke gaya muku kenan. Shi yasa duk tsiya muke gaya muku cewa fa gida gida ne, kuma naka naka ne duk tsiya. Yanzu a matsayinka na shugaba, me ka dakatar ko kuma me ka amfanarwa arewa? A kullum kun zo kun haɗa mana stock. Yau gashi duk duniya ba inda ake cewa ake kashe kiristoci irin arewacin Najeriya. Ko da ba kiristocin ake kashewa ba, irin kashe-kashen da 'yan bandit da 'yan Boko Haram suke yi, shi kaɗai idan aka ce wa duniya kiristoci ake kashewa, dole a yadda. Mu ake zalunta kuma mu ake kashewa. Yanzu gashi nan ta kai ta kawo, yanzu arewacin a lokacin da aka kashe kasuwancin, aka kashe aikin yi, babu abin da za ka yi, ake bi kuma ake kashe ka, sai ka zama cewa zama a cikin gidanka ya gagare ka, inda kake tunanin za ka je ka ji daɗin ma nan ma sai ya gagare ka. Wai dan girman Allah, me kuke so mu zama ne? Me kuke so mu koma ne? Me kuke so mu kasance ne a matsayin mu na 'yan arewacin Najeriya kuma musulmai wanda Allah ya halicce mu a arewacin Najeriya? Ba inda za mu je mu ji daɗi kenan, lau ɓangaren shugabanci, lau ɓangaren jin daɗin rayuwa, ta ko ta ina ka rasa me yake faruwa a arewa. Duk duniya ana samun zaman lafiya, ana ganin ci gaba, amma mu kullum abubuwan mu ƙara taɓarɓarewa suke yi. Me kuke tunanin za mu yi ne wai? Me kuke so mu zama ne wai?